الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Mai girma gwamna wanda mataimakinsa ya wakilce shi da sauran manya-manyan bakinmu, manya-manyan shehunanmu da suka zo daga Algeria, Morocco, Kaula, Senegal da sauran mukaddamai na cikin ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gurguje, saboda yanayin lokaci da yanayin wajen taron, mun gode wa Allah. Duk abin da Allah ya tsara sai ka gashi ya fi tsarin kowa. Mun gode wa Allah da wannan tsari, Allah ya saka mu da alheri. Muna yi saka ga godiyarmu ga mai girma gwamna da wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alheri. Tarihin wannan taro, wannan mutum Dahiru Usman Bauchi wanda muke wakilta a nan yana shirya zikirori, yana shirya maulidai. A ciki akwai maulidin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Maulidan mu, kamar yadda na faɗa jiya a gidan gwamna, shine sirrin shine addu'o'in da shehu yake rabawa cikin ƙasa. Yanzu mun yi maulidin Shehu Tijjani, daga yanzu za mu sake raba addu'o'i na lokaci sai shekara ta zo na shekarar maulidin Shehu Tijjani, mu za mu haɗu a waje gaba ɗayan mu mu cika ta da addu'a. Ma'ana Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Mu kuma irin contribution namu kenan, kowa da irin aikin da Allah ya bashi. Su gwamnati Allah ya ba su aiki na zahiri na kewaye jama'a da sauransu. Su kuma malaman addini Allah ya ba su sirrin aiki cikin nasu irin aiki, ba su da wani abu sai su taimaka wa jama'a da irin wannan addu'a. Dalilin da yasa muke irin wannan taron kenan, mai girma gwamna. In mun hada sai mu zo a gari ɗaya a taro, duk addu'o'in da aka yi Allah ya karɓa mana, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu, Allah ya taimake mu. Kuma jihar Yobe, yadda aka sani, su aka ce jihohin da ya za a yi maulidi suna zuwa da yawa, kuma daga wannan shekara saboda damina mu zo mu yi tare da su a gida, kuma Allah ya saka musu da alheri. Alhamdulillah, a cikin wannan taro da muke da shi, mu Tijjana babu za mu ce sai mu ci alhamdulillah, saboda mu an mana komai, an kawo mana zuriyar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. In ka zo inda aka haife shi radiyallahu ta'ala anhu, Algeria aka haife shi. Muna da jikokinsa daga Algeria wanda sai Talha, Sharif Talha da Sharif Mu'az, wanda suka wakilci wannan sharifai wanda halifa ya turo su. In ka zo inda Shehu Tijjani ya hijira ya yi wafati zuwa ga Allah, shine Morocco. Morocco kuma Allah ya turo, suka turo mana wakilai, Sharif Jamal da Sharif Mahmud da Sharif Mahmud, wanda suka zo mana daga Morocco kenan. To sannan su sharifai suna yin halifanci a Afirka. To akwai halifa Sayyid Muhammad Habib wanda suke Dakar, su fiki, wato su kuma shi ma ya turo mana da halifan lokaci, shi ma bai ji daɗi ba, ya turo mana da ɗansa Sharif Haidar, shi ma muna tare da shi a nan. To mu ba abin da za mu gaya wa jihar Yobe sai mu ci Allah ya saka musu da alheri. An ga zo ɓangaren Kaula kuma gaba ɗaya, an zo mana da babban halifan shi, a babban ɗan halifan Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Akwai Sayyidi Aliyu Sise, akwai halifa babban ƴaƴansa Shehu Abdullahi Iyas, akwai babban ɗansa muna tare da shi a nan, shine limami na Taiba, garin da aka haifi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shi ne wakilci gaba ɗaya Kaula da sunan halifa ya zo mana. Da ba abin da za mu ce muku jihar Yobe sai mu ci Allah saka da alheri. Wayannan mutane ya kamata mu biya ticket, mu biya kuɗi, mu je mu ziyarce su. Tijjana mu je mu nemi albarka mu dawo. To amma kun mana hanya, kun kawo mana su, ba abin da za mu ce Allah ya saka muku da alheri. Ku kuma ku jira ku ga abin da Allah zai muku. Idan Allah ne kuma Allah zai biya ku. Wannan alƙawarin Allah ne. Duk wanda ya tare irin wannan bayan Allah, Allah ba zai tozarta shi ba. Yayi saboda Allah, Allah ya saka muku da alheri. A cikin su akwai sai Mustapha, Sheikh Mustapha, shi ɗan Shehu Ahmad Dam, halifa na biyu, shi ma yana tare da mu a nan. Akwai ɗan halifa wanda yake halifa mu yanzu, sai Muhammadu Mahi, wanda shi ma ya goyi bayan wannan maulidi don duk shekara. Ɗansa sai Mustapha Yes, Halifa ya turo shi. Wannan delegate gaba ɗaya sai da aka rubuta su, aka kai wa Halifa ya izini, aka taho tare. To ga Badu shi ma, sai da Badu jikan shi Ibrahim ne ta wajen yansa mata. Muna da cikin limaminmu na masallaci, babban limami wanda ya gaji limanci a hannun sai ya Sise shine Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Akwai ɗansa Abdullahi Sise. Wato kun gani, mu dai kun mana komai a Najeriya. To ga dukkan halifofin gidan Shehu Abul Fati ne, gidan Shehu Gibrima ne, gidan Shehu Malam Yahuza, ga halifa na Zamfara, tun daga Zamfara ya taso, halifa Malam kuma Zawiya Gusau ya zo, da duk wanda suka zo. Akwai kuma cikin tafiya.